Annabi alaihi salamu ya ba su shaida, ya yi musu stamping tun daga duniya, tun daga kan khulafa'ur rashidin, ga su nan aka zo suka haɗe cikin wayanda aka bushara da aljanna su 10, ga su nan, banda yanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya dinga musu rabon aljanna, a ce wane dan aljanna ne, wane dan aljanna ne, tsaya nan in wane ya shigo ka ce masa dan aljanna ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Tafarkin Tsira. A maudu'in mu na yau shine za mu yi magana akan sahabbai na Annabi alaihi salamu, wanda dukkaninsu gaba ɗaya su ma hanya ce ta tsira, saboda shaida ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa a sahabi kan nujum, ko sahabbai na kamar taurari ne, dukkanin wanda kai riko da shi zaka shirya. Sannan kuma Allah ya bagana a kansu cewa wala Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffar ruhama'u bainahum ila akhir al-aya. Allah ya faɗi yadda sufofin sahabban Annabi alaihi salamu suke. Wato sannan kuma a cikin Alkur'ani Allah yana faɗa a wata aya, wattabi'i sabila man anaba ilayya, ka biyo tafarkin nan na wanda ka ga ga yadda ya zo waje na ma har ya koma ga Allah. To saboda haka hanyar nan ta manzon Allah ita ce hanyar nan ta sabon manzon Allah, ita ce hanyar nan dai ta manzon Allah. Dukkanin wannan abu da muke gani na addini, na ko menene da aka taho da shi na addini, su ne dai wannan bayan Allah suka yi ƙoƙari, da ƙoƙarin su ne suka zaga duk duniya har musuluncin ya kawo mana nan inda muke. Duk fafutuka ce irin tasu ta sabon manzo Allah, da riko da amana da riko da gaskiya da suka riko daga Annabi alaihi salamu, suka zo suka yada mana wannan alkhairi. Saboda haka abin da ya kamace mu, wannan hanya da sahabbai suka bi ta biyayya ga manzo Allah, ta tsayawa akan umarninsa, ta ƙoƙarin kare martaba ta Annabi alaihi salamu da kare darajarsa da iyalansa, lallai ya kamata mu tsaya akan kare martabar wanda ya kare martaba ta Annabi alaihi salamu. Wannan ƙaunarsu da Annabi alaihi salamu da biyayyarsu da Annabi alaihi salamu sahabbai, wannan ita ce dalilin ƙaunarmu da su da biyayyarmu gare su. Kuma Annabi alaihi salamu ya ba su shaida, ya yi musu stamping tun daga duniya, tun daga kan khulafa'ur rashidin, ga su nan aka zo suka haɗe cikin wayanda aka bushara da aljanna su 10, ga su nan, banda yanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya dinga musu rabon aljanna, a ce wane dan aljanna ne, wane dan aljanna ne, tsaya nan in wane ya shigo ka ce masa dan aljanna ne. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yi musu. Saboda haka wa'annan bayin Allah, Allah ya saka musu da alkhairi, su ma biyayyarsu ta farkin tsira ne, saboda Annabi ya ce wanda duk ya biyayya da su, wanda duk ya bi su, a ni ya bi, kuma wanda duk ya riko da ɗaya daga cikinsu zai shirya. Allah ka ba mu albarkacin wa'annan bayi naka wanda ka zaɓa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya zama na cewa suka zama tafarkin tsira. Allah ka sa mu ma mu samu albarkacinsu da kuma sauran tabi'ai da malamai na gari da suka zo suka yi tafiya akan ainihin wannan masharabi na sahabbai na Annabi alaihi salamu, suka koya da'a ga Allah da manzansa da kuma biyayyar ga abin da manzo Allah ya zo da shi, da ƙaunar manzo Allah da ahli baitihi, da kuma ƙaunar sahabban manzo Allah jama'in, da kuma ƙaunar masoya manzon Allah. Wannan muke ganin cewa 'yan uwa muke jan hankali, muke tunatarwa, mu kula da aƙida mai kyau, kusan kula da soyayyar wa'annan bayin Allah da manzo Allah ya ba su shaida. Soyayyar su soyayya ce ga manzo Allah, ƙiyayyar su ƙiyayya ce ga manzon Allah. Muna fata Allah zai ba mu albarkacin wa'annan bayin Allah za suka hau tudun tsira, suka hau tudun tsira. Mu ma Allah zai sa mu bi su, mu riƙe musu jakunkuna, mu raka su wannan farfajiya mai albarka. Kuma nake daɗa jan hankalin 'yan uwa da Allah, 'yan uwa a kula da malamai. Malamai nan da kuke jin ana cewa malamai, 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 dukkanin lalacewar malami, inda lalataccen ma wai ka kaddara a ce da lalataccen, to duk lalacewar malami wallahi ya fi jahili. Malamai, a kula da malamai.
Malamin da zai zo ya faɗi hadisin manzon Allah, ya faɗi fiqhu na manzon Allah, ya faɗi matsayin manzon Allah, ya faɗi girma na sahabbai, ya faɗi girma na manzon Allah, ya ce Allah ya ce kaza, ija i fassara, amma a ce ana musu riƙon sakainar kashi. To da Allah da Annabi, malam 'yan uwa, ina jan hankali ku kula da malamai, don mu babu wanda muke ganin mutunci, ko muna ganin mutuncin mutane gaba ɗaya, amma malamai su ne afdalu a wajenmu. Ina ganin da wannan jan hankali nake ganin Allah ka ba mu albarkacin manzo Allah da sahabbansa da kuma waɗanda suka biyo su a gwadabe na gaskiya. Nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai mun sake saduwa a shiri na gaba.